Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Dogon Buri kashi na huɗu. Idan mai sauraro na biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda Amina take kallon mijinta sharƙaf da gumi. Zan ta sa shi ya yi wanka amma ya ƙiya, sannan ta ce tashi ya yi sallah, nan ma ya ƙiya. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wankan ne fa ba zai yi ba, Allah dai ya raba 'yan uwa mata da ƙazamin miji. Na faɗa a cikin raina. Miƙo min ledan nan in baki. Na ɗauka sai ka dawo, gashi can an fara kiran sallah tuntuni, na tuna masa. Ya ci gaba da buɗe ledan yana zaro tarkacen da ya siyo tun daga maganin sauro, ashana da ɗan ƙaramin jakar ledar kilin wanda ya ɗago cikin gwaninta yana faɗin, kin ga wannan, na saye shi ne ki rinƙa wanke kayan fitsari. Ga kuma ƙullin zogale nan da ƙuli, ki saka shi cikin kwano don na ji ya ɗan fara tsami. Kai madalla, sannu da ƙoƙari, na gode, Allah ya ƙara buɗi. Na yaba cikin farin ciki har zuciya. Shi ma cikin gwaninta da yaba wa kai bajintar da ya yi, ya nuna min kayan da bakinsa. Na rantse da Allah Amina, sha'anin ƙasar nan sai a slow. Kin ga waɗannan kayan sai da na kashe kusan 500. Ina ganin ₦20 kawai ne babu. Na kaɗa kai, Allah ya kawo mana sauƙin al'amura. Yanzu ma da azumi ke tafe, ai tsadar kayan masarufi assalamu alaikum. Ke dai bari Amina, ko ina talaka zai sa kansa oho. Na lura ya share kiran sallan da aka gama har an fara faɗin a daidaita sahu. Na kalle shi. Baban Ummi, ka yi ƙoƙarin hanzartawa ko ka samu jam'i, an riga da an tada kabbara. Ya gyara zama tukunna. Anya, sallan nan ba zan haɗa ta da isha'i in yi su gaba ɗaya ba? Don wallahi a gajiye nake, ga yunwa na ƙwalƙwata. Kin san ko an ce ci na gaba da sallah. Na yi ajiyar zuciya, wannan magana kam. Ni fa abin da ke haɗa ni da ke kenan. Ko muna hirar arziki sai kin warware ta don son iyawa da kicihi. Shin sallah duk lokacin da na yi ta ke ke ba da ladan? Na girgiza min ido in yi yadda zan iya. Ko kasuwa ba haɗe su muke yi ba in har dai an ci nan da na saka. Sai da ya ji ya kusan ƙwarewa, maƙoshinsa ya cushe. Yau ko ruwa ma baki ɗebo min ba Amina. Hala so kike ganyen ya shaƙe ni. Na miƙe da sauri na ɗauko jug da na saka mishi ruwan ƙanƙara, na ƙara ruwa na miƙa masa, ya kafa kai yana kwankwaɗa yana ta zuba numfashi a ciki. Bai ɗago ba sai da ya ƙoshi ya saki wata uban gyatsa kamar doki ya shafa ciki. Maimakon ma faɗin alhamdun da yakan ce sai cewa ya yi, yauwa yanzu na ji daidai, miƙo min matashin can in ɗan kishingiɗa kafin a ho ho ho, ga abin duka babu sanda. Ji na yi kamar in turmushe shi in yi ta zuba masa duka har sai ya tashi ya je ya gabatar da farali. Na kalle shi yana ta sakace da tsinken tsintsiya yana kwance yana kaɗa ƙafa abinsa ko a jikinsa. To wai ma ba sai an san muhimmancin sallah ba ce mutum ke damuwa in har wani babban uzuri ya hana shi gabatar da ita? Sallah da aka ce komin ciwo in dai maras lafiya yana cikin wajibi ne ya gabatar da ita ko a kwance ba a ɗauke maka ita ba. To ga wannan magidancin ƙaton baligi da ya kai ajiye iyali sam bata dame shi ba. In ma zai yi ta yana gabatar da ita ne kai tsaye ba tare da sanin dokoki da suka shafe ta wanda sai mutum ya gabatar da hakan ta inganta ba. Ni Aminatu a matsayinsa na uban 'yata, idan ta girma ta kai munzalin ta fara ibada, wane irin tarbiyya mahaifinta zai yi mata? Idan ni a matsayina na uwa na dage ina koyar da ita ɗan abin da na sani kan addinina, tana lura da ganin yadda shi yake tafiyar da tashi rayuwar. Anya ‘yata ba za ta tsane ni ta ga laifina na rashin sama mata uba na gari ba? Yana nan kwance har aka idar da sallar isha'i, sannan ya tashi yana miƙa yana faɗin wash Allah na. Ya fita ya je ya yi alwala, ya zo ya fara jero rankon salloli cikin ɗaki. Ina ganin haka na fito waje na isko su Goggo da su Ladi ana cin tuwon dare ana. Na yi musu barka da aiki, kwashi kulolin tuwo na kai masa na ajiye gefe, sannan na kwanto Ummi da sai lokacin ta farka daga bacci, na sanya ta a po ta yi fitsari, na yi mata tsarki. Ta na fito na yi bismillah kafin in miƙa mata ta fara tsotsa. Yana idar da sallah ya ɗago hannaye sama yana addu'a kamar haka. Ya Allah, na roƙe ka, ka kwararo mana kasuwa gobe. Allah ka tsola idanun maƙiyana.
Don ko abokaina sun fara min wani gani-gani saboda ɗan rufin asirin nan da suka ga na fara samu. To insha Allahu sai dai baƙin ciki ya kashe su. Ga dariya ga haushi, na kaɗa kai yayin da ya shafa ya waigo ni. Ban ji kin ce amin ba, bayan ko na faɗa miki har da ila da nake ganin tamu ta zo ɗaya, yanzu haushi na yake ji dan na faɗa masa zan canza babur. Na rasa abin da zan ce, don haka na ƙyale shi ya yi ta zuba surutunsa yana cin tuwo yana ƙara haɗa gumi. Yana ƙarewa ya wanke hannu ya fita zuwa ƙofar gida hira wajen su Baba. Na nutsu ina sauraron wani sabon shiri da ake gabatarwa a gidan rediyon Vision FM ranar Lahadi mai suna Yana Yunwa. Shirin yana faɗakarwa ne akan maza su daina tauye haƙƙin mata, su bar su su nemi ilimi ko sana'o'i da rayuwarsu za ta inganta. Ana gama shirin na yi shirin kwanciya bayan na yi addu'o'ina da suka sawwaƙa. Na tofa na shafa jikin Ummi don neman na ƙara karantawa na shafa jikina na yi bismillah na kwanta. Hannaye na ji suna lalubata har zani na ya kwance. Na farka a tsorace na ga duhun mutum, na yi saurin faɗin a'uzu billahi. Me naki na ja min addu'ar koran shaiɗanu? Shaiɗani ne ni? Haruna ya faɗi a harzuƙe. Ya jawo zanina na rufe cinyata da ke buɗe. Ban tsaya gyara masa hasashen da ya yi ba, na tambaye sa lafiya? A hasale ya ce, wace irin tambayar banza ce kike min? Kina nufin duk lokacin da zan yi buƙata da ke sai na faɗa miki? Na zaro manyan idanuna cikin duhu na maimaita buƙata. Ina cikin jinin biki bai ɗauke na yi tsarki ba? Kar ki faɗa mini zancen wofi, ni da hakkin nawa za ki kafa min doka? Da alamun maganar ba za ta yiwu a kwance ba. Na yi yunƙurin ɗagowa ya sa ƙarfi ya maishe ni. Ni ban kafa maka doka ba, wannan dokar Allah ce. Shi ya yi hani da miji ya kusanci matarsa idan tana cikin jinin haila ko jinin biki. Ya ja dogon tsaki da ya fito da feshin miyau, ya feshe fuskata. Na ɗan kawar da kai ina sauraron abin da zai biyo baya, don mun sha irin wannan artabun idan ina jinin haila. Wani lokacin kuma yakan ci ƙarfina ya biya buƙatunsa da ƙarfin tsiya, sai dai ya bani da istighfari. Dalili da na ji an ce duk mijin da ya sadu da matarsa tana cikin jinin haila ya aikata abin da Allah baya so. Allah ya yi hani da shi, ya wajabta a kansa ya roƙi Allah gafara. Aya ta 222 a cikin Suratul Baƙara. Na sa hannayena biyu domin ture shi, amma kamar ina ƙoƙarin ingiza dutse, na fara yi mishi magiya da nasiha, ya yi kunnen uwar shegu tamkar ina ƙara zuga shi. Hawaye masu ɗumi suka shiga kwararowa daga idanuna, na furta inna lillahi cikin karyayyen murya wanda ya ƙara tunzura shi. Ki ga masifa da bala'in da kike kira min, ya faɗa cikin tsawa. Na rinƙa girgiza kai nan da can, bakina ya mutu. Dole a dalilin muguwar fassarar da yake yi wa kowace kalma da ta fito daga bakina. Kuma ke ɗin gona ta ce da Allah ya halatta min shigarta kowane lokaci. Idan kin ƙi amince mini sai mala'ikun rahama sun tsine miki, ya ci gaba da bayani. A karo na ƙarshe na yi ƙoƙarin fahimtar da shi ba a cikin irin wannan yanayin da nake ciki ba ne Allah ya wajabta min yin biyayya a gare sa ba. Babu amincewa ga saɓon Allah. Ya gaji da sauraro na ya damƙo kafaɗata. Na saki sautin kuka mai tsuma zuciyar wanda ya ji, amma a lokacin babu tausayi, babu kuma ja da baya akan ƙudurinsa. Dole ya kawar da kwaɗayin da ya taso masa, ko da kuwa zai saɓo mahaliccinsa. Don tsananin tsaurin ido da rashin bin dokokin Ubangiji. Bacci ya gagare ni, idanuna sun soye hawaye, sai zuciyata ke ta faman ƙuna da raɗaɗi saboda kukan zucin da nake yi. Ƙarfe 3n dare na kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi balle in yi yunƙurin tashi in ƙara gyara kaina yayin da munshari da Haruna ke yi ya cika min dodon kunne. Ya sa cikin duhun ɗakin na matso da ita kusa da ni, ta nuna alamun nono take so. Ina, na faɗi a raina, ai ba zan iya shayar da ke a haka ba. Gani nake yi gaba ɗaya na ƙazanta ce. Sai da na ji ta fara nishin kuka, na yi hanzarin tattaro hankalina na miƙe tsaye na ɗauki buta na fita zuwa banɗaki. Na yi tsarki tare da wanke dukkanin nonona na ƙara kintsawa. Sannan na dawo ɗaki na fara shayar da ita. Ɗumin ‘yata ya saukar min da ɗan nutsuwa kaɗan. Tausayinta ya ƙara kama ni yayin da na rinƙa kallonta ina kuma ƙara. Ina zaune ina ƙara ko hamma ban yi ba aka fara kiran sallar asuba. Aka tada ka ban motsa ba balle in tashi wannan riƙaƙƙen jahilin. Sai zuwa ƙarfe 6:30 na safe na miƙe.
Istighfari da salatin Nabi. Na yunƙura, ƙafafuna duk sun yi min tsami da munjiriya saboda zama. Na goye na fara tattara kayan shimfiɗar da muke ƙasa. Motsi na ya tashe shi. Ya ƙyalla ido ya ga gari ya waye tangararan, wai maimakon ya yi hanzarin tashi daga gadon ya hanzarta gabatar da sallah, a'a. Sai da ya ƙara juyawa ya tashi ya zauna a tsakiyar gado yana miƙa da babu salati balle addu'ar godewa Allah da ya farkar da shi daga bacci. Na ja tsaki, ni ma da ɓata wa kaina lokaci, yaushe ne ya yi karatun da zai koyi waɗannan muhimman addu'o'in? Tsakin da na yi ya jawo hankalin shi gare ni, ya duro daga kan gadon da ƙarfinsa, ya yi min tsaye a gabana yana min kallon raini, ya nuna ni da yatsa. Ki ci gaba da neman hana ni duk lokacin da na buƙata, ki ga abin da zai biyo baya. Aure zan ƙara saboda ni ba zan ba ɗeba takaici ba. Menene amfanin aure? Don me na yi aure? An gaya miki zama kawai za ki yi, ki ci, ki sha, in ɗinka miki sutura, amma ke ɗin babu ƙwazon biya na wahalar da nake yi, to kin yi kaɗan, dalla janye ba ni wuri banza sakarya. Na tsaya ina sauraron kalamansa ina daɗa yin tir da rashin ilimi. Me ake da auren jahili? Wai maimakon ya hanzarta yin sallah da ya san ya makara, ya tsaya zancen wofi tunda shi a nashi makauniyar fahimtar saduwa ita ce kawai ginshiƙi. Shiru ma magana ce, don haka ban tanka ba na ci gaba da abin da nake yi. Ganin haka ya fita yana ƙwafa. A haka na ci gaba da jego tare da ƙalubale har na rinƙa addu'ar Allah ya ɗauke min jinin haihuwa. In ji da wane laifin Allah mai jin roƙon bawansa, sai kuwa jini ya ɗauke ɗaf ana sauran kwanaki 9. Nan da nan na yi wankan tsarki na fara sallah. To ashe wata badakalar na jira na. Ganin na fara sallah kafin in yi 40 ya sa mutanen gidanmu suka fara cancakwaɗin magana. Gwaggo Dudu ta kira ni a dandali ta fara, ke da gaske ne Jummai ta ganki kina alwala? Har kuma ta leƙa ta ganki kina yin sallah? Na gyara tsayuwata kafin in amsa, ba ƙarya ba ne, haka ne Gwaggo. Gwaggo ta ɗago tana kallo na cike da mamaki ta sake, wa ya faɗa miki mai jego na yin sallah kafin ta kai ga kwana? Wanga na zamanin naku nake batu. Lokacin da muka zaka haihuwa kwanaki 60 na muka cika yi cif sannan a ce ka fara. To ke me kike nufi? Na saki ajiyar zuciya kafin in sake bata amsa. Addinin Musulunci bai shar'antar lallai sai mace ta cika kwanaki 40 ba. Malaman addini sun ce idan yau mace ta haihu jinin biki ya ɗauke a ranar, wajibi ne a kanta ta ci gaba da sallah da sauran ayyukan ibada da suka wajabta a kanta kamar su azumi. Har da azumi nuhinki? Yanzu za ki yi azumi ga wanga 'yar kalulu'uwar ɗiyar taki? Me za ta sha? Ladi na buɗe Jummai ta cafe, wai ke Amina ina ce addinin da kike magana ne ya ce in mace tana da tsohon ciki ko tana shayarwa ta aje azumi, ko ba haka ba? Ko kin ɗauka ke kaɗai kike sauraron ababen nan a rediyo? Haushi ya fara cika ni yayin da na kalle su duka na ce ba laifi ba ne. Ba ana nufin mace ta aje azumi don jin daɗi ba. Addini ya yi rangwame ne a bisa misali. Idan mai juna biyu ta samu larurar rashin lafiyar da ta sa ba ta iya ɗaukar azumi ko kuma tana tsoron, amma ta ranka bayan haihuwa ko kuma duk lokacin da za ta iya da zarar ta samu sauƙin larurar cikin. Mai goyo kuma an ce sai in babu isasshen ruwan nono ga abin da take shayarwa, sai aka yi mata rangwame ta ajiye azumi sannan ta ranka kafin wani azumi. Jummai ta girgiza kai, bayan an ce an yi wa mace rangwame sannan ki ce wai sai a ranka. Ni kam ba da ni ba, in dai na sha ban ga dalilin ranko ba, tunda abin ga kowa na son. Kun gane ta nan, shegen jaye-jaye da tsirfa kala-kala cikinmu wacce ta taɓa wani rankon azumi don ta sha dalilin goyo ko ciki? Lallai kam babu mai rankawa sai azumin da muka sha idan muna fashin sallah. Sai a nan Gwaggo ai ni na ga ko wannan rankon ma su Ladi suna shekara 2 ko fiye da hakan ma ba su ranka. Ko shekarar nan ana bin ki bashin azumin bara kuma baki ranka ba, gashi har shekara ta zagayo saura 'yan. Ladi ta harare ni, ban ranka ba, sai na tashi in yi yadda zan iya, ko cewa aka yi duka ala dole ko bana iya.
Ladi kenan, to ai kina ta ƙara wa kanki nauyi ne a kanki. Idan ba ki ranka na bana ba, baɗi fa idan kin ranka kowane azumi. Ke Ladi, ita ba Amina a kullum kallon mu idan da ta yi makarantar ga mu ba mu yi ba. Shi yasa duk abin da muka yi sai ta kushe. Bar ta kawai 'yan rainin hankali, kin ga ai duk cikin ilimin ne ya sa ta koma wa miji da ɗanyen goyo salon ta yi rurrutsa. Jummai ta tare wa Ladi buga ƙirji da zaro idanu na ga Gwaggo Dudu ta yi yayin da ta waigo ni a tsorace kamar wadda ta aikata mummunan laifi ta nuna ni da yatsa. Taho nan matso kusa da ni, ki yi mini bayani in ji tabbas daga bakinki. Da gaske ne abin da na ji ko ƙaƙa? Na matsa kusa da ita na zauna na ce ban gane tambayar ki ba. Ta gane sarai wasa da hankalinki take son yi Dudu. Kin san yanzun nan sai in mare ki. Miƙo min diyar, kwanto min ita daga bayanki ki yi min bayanin abin da ke faruwa. Amma na kafe da ban fahimci inda zancen ta ya dosa ba. Ta zungure ni a goshi, ƙarya kike munafukar Allah ta'ala. Shin kin koma wajen mijinki kin maida mahaifa? Na yi raurawan idanuna suka ciko da ƙwalla, ba domin komai ba sai dan na tausayin kaina. Bala'in nan ya fara yi min yawa, yanzu har da sirrin kwanci. Sai na faɗi yadda ake tafiyar da shi a tsakar gida, kuma a gaban iyayen miji. Gwaggo ta nace sai ta ji ta baki. Zan bayyana musu cewa tun bayan haihuwata da sati ɗaya tal ɗansu ya dawo yana murzata duk da rashin tsarkin da nake da shi, ko kuwa bayanin yadda ya maishe ni tamkar tuwon cinsa don magance yunwa. Yanzu da ya ga na yi tsarki na fara Dudu ga zatonki, in ji Jummai. Gwaggo Habi ta gyara zama. Na ce shin ba a ƙyale maganar ba, idan ma har hakan ne ba ita ta yi wa kanta ba, don in ta yi rurrutsa ita za ta wahala da shayarwa ga reno. Na rantse da Allah sai idan na tsawatarwa ne a faɗa wa mai gidan nan ya tsawatarwa Haruna. Gwaggo ta bugi ƙasa da dai na lura abin nasu babu arziki sai na matsa kusa da ita na ce Gwaggo ai yana nan, bari in kira miki shi ki tambaye sa. Gwaggo ta daina yi wa Ummi wasa irin wanda ake ɗaga yara sama ana cafe su ɗin nan. Ta maido hankalinta gare ni ta ce yau na ƙara tabbatar da baki da kunya. Dan kin cikin raina na ce to dama mecece? Shigowar Baba Haladu ya katse musu hanzari. Sai ki ga kowaccensu na gyara zama, kowacce ta ɗauki buta saboda tsoron wane masifa ya shigo da shi. Ni kaɗai ce na yi ƙarfin halin saurin miƙewa na risina gabansa. Ina kwana baba? Lahiya limi ya amsa cikin sakin fuska. Sai na ƙara sannu da zuwa duk da na san ya sake amsawa in gayya. Ya kwanan mai sunan tsohuwa? Ai ga ta nan raguwar ana tawai tana wangala baki, Gwaggo Dudu ta cafe. Haruna na jin muryar mahaifinshi ya saurin fitowa ya isko mu, sai lokacin yake gaida su gabaki ɗaya iyayen nasa tun da gari ya waye. Baba ya amshi Ummi a hannun Gwaggo ya saɓa ta a kafaɗa yana girgiza ta yana yi wa ɗansa magana. Yau babu maganar tafiya kasuwa. Mu isko ƙannenka a gonar can ta ƙwalƙwalawa saboda shinkafa a cire mata haki. Haruna ya ɓata rai, Baba ai da ka sanar da ni tun jiya sai in buga wa Alhaji waya in shaida masa yau ba zan samu shigowa kasuwa ba, gona za mu na. Baba Haladu ya doka masa harara. Ka ci gidanku, ni kake faɗa wa Alhaji kasuwar banza? Dan uwarka da bana noman uwarka za ta zauna ne? Ita za nan take ya shiga ba mahaifinsa haƙuri don in bala'i da masifa yake taƙama ga inda suka yi katutu nan. A daddafe na ga Allah ya nuna min ranar da muka cika 40. Tun da safe kuwa muka haɗu aka surfa gero tas muka dake shi tare da barin tsakinsa. Ba ɓata lokaci Gwaggo Habi ta tura gumba wanda aka cuccuɗa da siga. Aka cura mahaifiyata ta aiko min da fanke cikin ƙatuwar kula. Nan su Gwaggo suka rinƙa ɗiban gumbar suna curawa. Ɗaiɗai ana sakawa a leda. Ni da su Ladidi muna ƙulla fanke daban bayan an ɗiba wa baba da ɗansa da mutanen gida. Saura kuma aka zuba a ƙaton masaki aka ce yaran gida. Shaidar na yi kwanaki 40 da haihuwa.
A ɓangare na kuwa na ci lalle da kitso wanda ƙanwata Na'ila ta zo ta rangaɗa min. Na yi wanka, na zuba kwalliya da wani yadin lace mai sauƙin kuɗi da wata aminiyar inna Hajiya Azumi ta aiko min da shi. Ban taɓa Na'ila, Allah ya yi miki ƙiran matan manya yaya Mina. Kin ga yadda kika tsala kyau kuwa? Na yi murmushi. Kina yaban ‘'yar uwarki dai, Na'ila, amma na gode. Ta girgiza kai, ban san dalilin da ya sa ba kya yadda ke ɗin kyakkyawa ba ce. Na sake sakar murmushi. Kin ga gobe tun da sassafe zan taho gida yini in dai Baba Haladu ya amince. Ta taɓa baki, dole ya amince tunda shi ne uban al'ada. Duk da addu'ar da na yi ni karantawa cikin fargaba na isa inda aka baje masa tabarma yana shan iska da la'asar. Na tsugunna na gaishe shi yana amsawa ba tare da ya ɗago ya kalle ni ba. Ya kurɓi ludayin furar da ke gabansa sau biyu yana yi yana korar ƙudaje da ke kara kaina a bakin ƙwaryar. Da na gyara baki zan yi magana ya riga ni. Ki shirya gobe ki je ki gano su Malam Sani ki kai masa amaryata. Tunda na kasa shi, na ji kamar Baba Haladu ya ce an gafarta min. Don haka na zube a gabansa ina godiya, haƙiƙa addu'a makamin mumini ce. Wannan daren duk da irin mutsutsukan da na sha wajen Haruna, Allah Allah nake asuba ta yi. Kiran sallar farko na fito da niyyar yin wankan tsarki muka haɗe da Ladi ɗauke da ƙaramar buta a hannunta. Ita ma bayin za ta shiga. Allah ya kama min ita a hannu saboda koyaushe zance ya tashi sai dai su kira ni jarababbiya. A cewar ta ma ita ba kasafai take yarda da miji ba, ashe duk gulma ce. Na yi kamar ban ganta ba, na riga ta shigewa. Na yi wanka na fito, kunya ta sa ta koma ta shige ɗaki. Sai can na ji motsinta ta fito. Allah dai ya mun maganinta cikin ruwan sanyi, wataƙila ta ji dama-daman zagi da take mini. Ƙarfe 7 na safe na daɗe da gama shiryawa, na shirya Ummi. Ina ta harhaɗa abubuwan da zan buƙata, ina zubawa a jaka. Ya banko ƙofa ya shigo daga waje. Yau an ci sa'a ya tashi da wuri har ya tafi masallaci. Ya kalli kayan da nake cusawa cikin jaka ya ce, Halan can za ki kwana kike ta ɗibar kaya haka? A'a, ba wasu kaya ne ba. ‘Yan rigunan Ummi ne da gorar. Cikin kaushin murya ya ce, kina ta rawar jiki za ki fita anguwa, wallahi idan na ji wani zance ya ɓullo sai na saɓa miki. Me zan je na faɗi a gidan? Menene sabo a cikin al'amarina da na cikin gidan nan wanda ba su sani ba? Har sai na ɓata bakina na yayata. Na dai gargaɗe ki. Sai da ya ga na saɓa Ummi a baya na tamke ta da zani. Idanunsa na kaina na wasu daƙiƙu. Ko me ya gani oho, sai ji na yi ya ce, yau na ci ikon Allah bai mana ruwa. Ikon kuma zai kai har da abin da zan sanya a jikina. Ban Musa ba na sauke ta. Na yi yadda ya ce, na tsaya ina jiran me zai ƙara cewa. Ya kalle ni sama da ƙasa. Goya ta ki bar ɗakin nan tun muna shaida juna. Ya yi ƙwata, wallahi kin ci sa'a ba ni ke ba da izinin fita ba. Da na gano ashe baƙin cikin zan fita ne ya sa shi gara ni, sai na share kamar koyaushe. Ya yi ta jefo magana don in tanka, ya samu sanadin da yake nema, na ƙi kula shi. Ya gaji ya yi shiru. Na yi hanzarin ɗauko jakata, na yafa hijabina a gurguje, na sallami mutanen gida. Su ma suna ta min arashi. Yau fa su cikin raina na ce, yinin yau kam kwa ƙwaƙwali wata ba ni ba. Ni kan na yi gidanmu in sarara. Ina fitowa cikin gida na saki wata nannauyar ajiyar zuciya. Na shaƙi tsaftatacciyar iska, na ci gaba da tafiya cikin hanzari, ji nake kamar in rufe idona in ganni cikin tsakar gidan mahaifina. Na ci karo da shi a ƙofar gida yana kishingiɗe bisa tabarmar da ya shimfiɗa a ƙarƙashin itaciyar dirimi. Gefensa ƙaramin rediyo ne, a gabansa kuma kwanon Samira ce shaƙe da masa da miya yana ci. Ga ledar ruwa nan mai sanyi. Bai ga ɓullowata ba da yake ya raja'a sauraron rediyonsa. Sai da na sallama sau biyu kafin ya amsa tare da faɗin, daga ina kike kika fito da Na durƙusa kafin in amsa, Baba an tashi lafiya? Ya haɗiye ƙalau muka tashi. Shin ina za ki yanzu? Hala Haladu bai ga fitowarki ba ko?
Raina ya ɗan sosu kan yadda mahaifina ya nuna rashin jin daɗin ganina bayan ya shafa shekara rabon da ya sanya ni a ido. Ba murnar ganina, bai kuma nuna son ya ga jikanyarsa da Allah ya bashi ba. Muryata a dagushe na amsa, yana nan baba. Masu sauraro, a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tasharmu mai albarka, wato Zara Hausa TV, domin jin ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafinmu da zarar mun ɗaura.